Tarkash, abin ya yi tsamari.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan kasuwan dabbobi ke ci gaba da cece kuce jim kaɗan dai bayan da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta ce ta haramta fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare, gwara bar al'ummar cikin gida na jamhuriyar Nijar su ma su gudanar da layya, sannan su yi dabbobi cikin rahusa domin su gudanar da layya domin samun rama da kuma lada ga Allah subhanahu wata'ala.
Al'ummar jamhuriyar Nijar sun ɗauki mataki akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kamar da kuke kalla a cikin wannan bidiyo. Inda ma iya cewa dai a yanzu mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ɗebo ruwan dafa kansa, domin ko al'ummar jamhuriyar
Sai dai kuma a wannan gaba dai wasu da dama sun fara sukar dokan da gwamnatin ta sanya na haramcin fitar da dabbobi, inda wasu kuma ke nuna jin daɗin su akan cewa tabbas wannan haramcin yayi daidai. Duk dai sai ku gyara zama domin jin irin yadda cece kucen da kuma irin yadda 'yan kasuwan ke ci gaba da koke-koke akan wannan doka da gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta sanya dokar a jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya jawo ƙarancin dabbobi a sauran sassa irin su Najeriya da dai wasu sassa irin su Libya da Ghana da dai sauran gurare da Nijar ɗin ke kai musu dabbobi domin gudanar da sallar layya. Haka kuma zalika dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin dai za mu koma ƙasar ta Najeriya, inda kuma a wannan yankin za dai ku je irin yadda ambaliyar ruwa na garin Makwa da ke jihar Niger, inda halin da ake ciki da yanzu dai ya sanadiyar mutuwar akalla sama da mutum 300. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan ce tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
A nan muna a babbar kasuwar dabbobi ta birnin Yamai da aka fi sani da kasuwar Turaku. Kuma a daidai lokacin da ake shirye-shiryen sallar layya, kasuwar ta fara ɗaukar harami, inda makiyaya da sauran 'yan kasuwa masu sana'ar dabbobi suka fara makare ta da busashe manya da ƙanana, musamman ma raguna, waɗanda su ne jama'a suka fi amfani da su a lokacin sallar layyar ga al'ada.
Na kawo kamar rago 55. To kuma a farashin dai gaskiya dai babu wani farashi mai kyau a nan gaskiya. Ragon da ka ga na tasa kuɗin shi, ai kaga jika 130 na tasa ko? To na saye shi a can ma ƙasa abin sai jika 120. Na mai kuɗin mota jika 10. Ya sauka na sayar shi da 30, ina iske dai kawai kuɗin da suka koma.
To amma akwai wadatar raguna a kasuwar bana, ba matsala?
A'a, wadatar rago akwai rago, rago ya yawa.
Ya batun masaya?
Masaya ga sunan kowa sai kukan ba babu kasuwa, babu kasuwa. Amma dai da kai haƙuri saurari na.
Sai dai kasuwar layyar ta shekarar bana na gudana ne a ƙarƙashin wata sabuwar doka da mahukuntan ƙasar Nijar suka ɗauka, wacce ta tanadi haramta fita da raguna da sauran dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan kuwa a wani mataki na neman hana tsadar dabbobin ko kuma ƙarancinsu a saman kasuwannin ƙasar a wannan lokaci na layya. Matakin da amma 'yan kasuwa masu fataucin dabbobin zuwa ƙetare suka nuna rashin gamsuwarsu a kai.
Daga Tesawa na ɗauko raguna, abin nan ɗauko rago 360 Wagadugu son da su. Da jiya har mun yi abu, kaga mota ne ma ga ta nan tana aje, mun yi tsada da ita, kuma abu bai samu banta na aje, mai mota ce sai mun bashi kuɗi. Kuma ka san kasuwanci ne yadda yake kaso dabba, muna amso hannun jari ne wajen manyan mu, mu so mu nemi abinci kowa ya ƙaru. To mun zo sati 3 ga su kaya, ka dai gansu suna wasu a mace, wasu a duk sun rami. Kenan kaga asara ce ɗaya muke yi.
Yanzu idan dai har ba a baku wannan dama ta fita ba, me za abin zai iya zame muku?
Wallahi zai zama mu tashi hankali daga gare mu. Tunda kayan mutane mu ɗauka ana iya kulle mu sauran wannan kaya.
Wallahi ni wancan satin can ni kawo shanu ma, wanda ni kawo shanu ran Asabar sai an kace mana Litinin ba a hita da dabbobi. Yanzu ga sunan ran da sun ka zo kuma ko ɗaya ban sai suwa ba ma.
Baya ga hana fita da dabbobi zuwa ƙetare, a nan birnin Yamai fadar gwamnatin ƙasar mahukunta sun kuma haramta tallar raguna kan tituna wacce dillalai suka saba yi ga al'ada a wannan lokaci. To amma a daidai lokacin da makiyaya da 'yan kasuwar dabbobi ke ƙorafi kan waɗannan matakai, daga nasu ɓangare kwastomomi na gida cewa suke Allah san barka.
Amma akwai matsala ta kuɗi. Manyan raguna a bana nake ganin ba su ma da tsada kamar bara. Wanda suke tsada madaidaita ne suke da tsada. Lalle an sa akwai raguna manya, amma a yanzu dai wanda za ka tsammanin za ka same shi jika 160 da 50, a yanzu kana iya samun shi 120.
To muna nan muna jira, kana ganin mu bakin titi muna jiran irin masu zagaya wannan insha Allahu. Tunda mun samu labarin gwamnati ta ɗauki matakin raguna ba za su ta zuwa wani ƙasashen waje ba. Muna fatan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka Zai taimaka a samu ragunan nan da rahusa.
Wasu alƙalumman Babban Bankin Duniya sun nuna da cewa a shekara ta 2022 jamhuriyar Nijar ta fitar da raguna sama da 7,000 da shanu kusan 5,000 a ƙasashen ƙetare, akasarinsu zuwa makwabciyar ƙasa Najeriya. Kuma yanzu haka masu sana'ar fita da ragunan ƙasashen ƙetare albarkacin sallar layyar sun bayyana fatan ganin kafin zuwa ranar sallar gwamnatin ƙasar ta Nijar za ta ɗage wannan mataki domin ba su damar kai dabbobin nasu a waje su sayar da su, inda a nan ne suka fi samun riba.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin yadda muka tattaro wasu rahotanni game da haramcin fitar da dabbobi da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi, inda Abdurrahman Tchiani ya haramta fitar da dabbobin zuwa ƙasashen ƙetare, amma ya yi hakan ne ba wai musguna wa 'yan kasuwar dabbobi, a'a, ya yi hakan ne domin al'ummar Nijar su samu damar sayan layya, samu damar sayan raguna da kuma dabbobi domin gudanar da layya cikin kwanciyar hankali ba tare da farashin ya gagarumin tashin goron zabi ba. Amma sai dai kuma wasu suna sukan lamarin, inda wasu kuma suke janjana wa al'amarin. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna goyon baya kuma kazalika kun ji daɗin haramcin fitar da dabbobin Nijar zuwa ƙasashen ƙetare, ko kuma a kwata-kwata kan bai muku daɗi ba? To bari dai mu garzaya zuwa can ƙasar ta Najeriya, inda ambaliyar ruwa ya hallaka akalla sama da mutum 200 wanda ya faru a Mokwa a jihar Neja. Al'ummar garin Mokwa na jihar Neja na ci gaba da alhinin rashin 'yan uwa da abokan arziki sakamakon ambaliyar da ta yi sanadiyar mutuwa akalla sama da mutum 200 da 'yan ɗori, sannan fiye da mutane 500 sun ɓace, har yanzu dai ana neman su ba a gansu ba. Hukumar agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta sanar da cewa kawo yanzu ambaliyar ta raba mutane fiye da 3,000 da gidajensu, sannan ta lalata ɗaruruwan gidaje. Wasu da abin ya shafa sun shaida wa manema labarai cewa ambaliyar ta fara ne da daddare a lokacin da jama'a ke barci, wani abu da ya sa ruwan ya tafi da mutane da dama, domin a daidai lokacin mutane da dama ma suna bacci. Tuni dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu ya umarci hukumar NEMA da ta kafa sansani domin tsugunar da waɗanda ambaliyar ta daɗe ta. A ranar Laraba ne da daddare wata ambaliya ta afka wa garin Mokwa na jihar Neja a ƙasar ta Najeriya da ta yi sanadiyar rayuka da dama tare kuma da lalata gidajen mutane. Lamarin ya ɗimauta mutanen yankin saboda irin ɓarnar da ambaliyar ta yi. Rahotanni sun bayyana cewa an shafe tsawon dare ana tafka mamakon ruwan sama wanda daga bisani ya janyo ambaliyar. Wato dai sai da aka kwashe dare ana sai da kwashe tsawon dare ana ruwan sama, wanda kuma daga nan kawai ruwan saman ya juya ya koma ambaliya. Abin babu daɗin gani, wannan babban ibtila'i ne, mun samu gawawwaki da dama ya kashe a ƙasa, kamar yadda mataimakin gwamnan jihar Neja Yakubu Garba ya shaida wa manema labarai bayan ziyarar gani da ido da suka kai garin. Ya ce lamarin ya ɗaiɗaita mutane da dama kuma yanzu suna zaman mafaka cikin makarantu. Ruwan ya yi ɓarna sosai a unguwanni Tifin Maza da Hausawa, in ji mataimakin gwamnan. Mataimakin gwamnan na jihar Neja ya ce mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar sun kai sama da mutum 151 a lokacin da ya kai ziyara, sannan kuma ana ci gaba ne dai da ƙara nemo wasu gawarwakin inda ake ci gaba da tono wasu gurare. Ya ce na ga wasu gawawwaki 31 a garin Raba, ruwa ya ƙwace gadar da ta haɗa garin da Mokwa, gidaje masu ɗimbin yawa sun rushe a wannan garin, a cewar Kwamar Yakubu. Sai dai gidan jaridar BBC Hausa, kamar yadda suka rawaito, kamar yadda 24 TV take karantowa, ta ce sun gano sama da mutum 200 ne dai suka mutu zuwa yanzu. Rahoton da hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar Nasema ta fitar ta ce ambaliyar ta shafi magidanta sama da mutum 500 waɗanda al'umman suka kai mutum 3,000, kuma a da ake ciki akwai sama da mutane 500 wanda suka ɓace kwata-kwata ba a gansu ba, ba ma san inda suke ba. A rahoto cewa wasu iyalai sun rasa 'yan uwa biyu zuwa biyar, ciki har da yara ƙanana. Hukumar ta gargaɗin cewa alƙaluman waɗanda suka mutu zai iya ƙaruwa bayan da ruwa ya tafi da wasu zuwa cikin kogin Neja, domin har yanzu dai ana ci gaba ne da ƙara zaƙulo sauran mutane ba ma gansu ba, tana san inda suke. Har ila mataimakin gwamnan jihar Neja kuma Yakubu Garba ya ce baya ga mutanen da suka mutu akwai wasu da dama da ba a gansu ba, waɗanda suka ɓace ba a ga gawawakinsu ba, akalla sun fi mutum 400. Ya ce ba mu san inda suke ba saboda ana ci gaba da neman su ne, in ji Yakubu. Ya ce mun je asibiti mun ga mutane da dama da suka samu raunuka suna karɓar magani.
Ya ce tuni gwamnatin jihar Neja ta kafa tantuna domin kula da mutanen da ibtila'in ya faɗawa, inda aka kai musu abinci da magunguna, yayin da ita ma gwamnatin tarayya ta kai abinci da tabarmai da kuma barguna domin ci gaba da ƙara taimaka musu. Sai dai kuma mai unguwar garin na Mokwa, Muhammad Aliyu Shaba, ya ce bai taɓa ganin irin ambaliyar da aka yi ba tun da aka haife sa. Ya ce bai taɓa ganin irin wannan ambaliya a rayuwarsa ba. Ya ce kawai mun tashi da safe babu abin da muke iya gani sai ruwa na tafiya da gidaje, in ji Aliyu mai unguwa. Ya ce duka hanyoyin garin sun lalace, wanda hakan na janyo cikas wajen aikin ceto. Shi ma wani mazaunin yankin mai suna Abubakar Isa ya bayyana cewa lamarin ya fi ƙarfinsu ne. Wani babban al'amari ne ya fi ƙarfin, babu abin da za mu iya yi, in ji, sai dai mu zuba sarautar Allah ido. Ya ce bai taɓa ganin irin ambaliyar ba a tsawon rayuwarsa. Ya ƙara da cewa sun tashi da safe mutane sun fara harkokinsu, wasu ma har sun tafi gonakinsu, kawai sai ruwa ya fara malala. Kwatsam muka fara ganin ruwa na shiga gidajenmu, mutane da dama sun mutu, mutane sun rasa ɗaukacin amfanin gona da suka adana. Tun da farko dai hukumomi sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun ambaliya aƙalla jihohi 15 cikin 36 na faɗin Najeriya, kuma har da Nejan a ciki. Muna roƙon Allah dai da Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, da Allah ya gafarta musu kurakuransu.